Na littattafai da aka buga, kun gama karanta su har kuke zuwa kuke neman na wani? A'a. To wannan shine bambancin sunna da bid'a. Ita da'awa ta sunna tana tsayawa ne akan abinda ya zo a cikin Alƙur'ani, ya zo a cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai a tsaya a nan. Wallahi ya ishe mu maganar mukalato na wani, ko mafarki, ko a farke, ko a gane, ko a kaza. A'a, ai na annabi ma bamu gama da shi ba, wallahi na aka mana wani sabo. Har yanzu muna roƙon Allah ya bamu ilimi ne mu ƙara sani. Kuma wallahi har al'umma ta gama rayuwarta ba za ta gama da abin da annabi ya zo da shi ba. Addinin annabi wallahi ba zai kare ba. Ilimin da annabi ya zo da shi wallahi ba zai kare ba. Ba wani wanda zai zo ce ya ƙure wa addini gudu gaba ɗaya, ya gama komai, wallahi babu. Haka mutu, haka za mu yi ta mutuwa ana sheme mu, wasu na zuwa, ko wanda suka fi muhimma ko wanda ba suka yi muhimma ba, haka za a yi ta yi. To Allah ya cika addini, da haka ba wanda zai zo da aljihunsa ya kawo wani abu. A shari'a tauqifiyya, shari'ar musulunci, ibada, addini, tsayawa ake sai in an ce kai, an ce kai bismillah, ba a ce kai ba kama bakinka. Eh, ai kaza, ai an san kaza, ai annabi bai yi ba, eh amma dai yana da kyau. Haba haba, kafi annabi sanin mai kyau ne? Za ka iya yiwa kai ka gan shi mai kyau ne, tunda annabi bai kawo ba shikenan. Mu dukkan addini mun annabi bai ce mana addini bane, ina ruwanmu da shi? Wallahi ba ruwanmu da shi. Ai mu wanda zai ce mana kat mu ce yalla bismillah shine annabi Muhammad. Amma wallahi dogon carbin wani da dogon rawanin wani da ibadarsa da kaza ɗinsa, wallahi tallahi bai zai zo ya dora mu akan abin da Allah bai ce ba annabi ya ce. Kuma wani abun mamaki, ku duba tufka da warwara. Wai mai wannan abun fa wanda zai zo ya ɗebo tarkace da bidi'o'i ya kawo ya bautar da mabiya da shi, kuma shine zai zo yana ihu wai cewa shine masoyin annabi. Ka duba tsiyafa, ka duba, ka duba, ka duba tufka da warwara. A cike yake da bid'a jingim. Kullun yakar annabi yake yi da addininsa da aqidarsa, amma wai yau shi zai nuna wai shine masoyin annabi. Wai wanda yake cewa kar ai wani abu sai abinda annabi ya zo da shi, kuma wannan ba shine masoyin annabi, wai shine maƙin annabi. Mu gyara halin mu musulmi. Manzo Allah ya ce na barku akan abu haske, alal bayda lailuha ka nahariha. Wallahi na tafi na bar muku addini daren sa kamar rana, rana kamar dare tas. Wata rana Umar ibn al-Khattab ya je ya tsinto takarda ta attaura, ya tsinto ta, sai ya kawo Umar, ya kawo manzon Allah, ya ga maganganun ciki sun burge shi. Sai ce ya Rasulullahi, waɗannan maganganu na wannan attaura sun burge ni, ko mu je mu rubuta ne mu yi amfani da shi. Ai shirin annabi ya ɓaci. Ya Umar, alam atikum biha bayda naqiya, ban zo muku da wannan takarda farasol ba? Wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Annabi ce wallahi yau in annabi Musa mai attauran yana raye, wallahi bai isa ba sai ya bi ni. Wani abu sai manya. Kaji kai, takarda ce ta attaura ingantacciya. Umar ya kawo, ya ga abin da ke ciki yana da kyau. Ya ce yana so zai amfani da shi. Annabi ya ce la, abi ne kawai. To saƙon ya ku al'umma, san annabi a baka, san annabi a zuci, san annabi a mu'amala shi ne a ba da priority, a fifita magana annabi akan magana kowa. Wannan shi ne za mu yadda kana san annabi. Babban ni'ima gare ku ya ku al'umma, ku tuna da maganganun malamai da suka yi dangane da magana manzo Allah sallallahu alaihi riko da ita. Maliku dan Anas rahimahullah yace ai duk duniya ba wani mutum daga cikin mu face zai iya faɗan magana a maida masa martani ko a mayar masa kayansa in banda ma abocin wannan kabarin. Ya nuna kabarin annabi, yace shine in ya faɗa zancensa kat an gama. Jama'a, an kammala addini, shari'a ta kammala. Me ya saura mana? Aiki, amal, shagol, tatbiq.
Ne ya saura mana da mutum da aljan duka sun yarda annabi ya isar da saƙo. Babu wani abu na halal a duniya sai abin da annabi ya halatta shi. Babu wani abu na haram sai abin da annabi ya haramta shi. Babu wani addini illa ma shara'a sai abin da annabi ya shar'anta shi. Babu wani abu, babu wani abu face abin da annabi ya ba da labari a kai. Kuma annabi maganarsa gaskiya ne, ba ƙarya a ciki kwata-kwata. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimati wa huwa samiul alim. Mun yadda da wannan, mun dogara ga Allah, kuma mun gaskata annabi. Wannan aya ta al-yawma akmaltu lakum dinakum ita ce mawdu'in hudubar a ranar Arfa ta sauka, a hajjin da manzon Allah yayi, wanda wannan hajjin ƙwaya ɗaya a duniya ita ta bai dama, ita ce hajjatul wada'i, ita ce guda ɗaya, ita ce ta ban kwana. Sauran hajjuzzuka Abubakar yake turawa ya zama amirul hajji, shi yana nan yana ta da'awa. Amma umra yayi kaza, yayi kaza, umra wajen guda huɗu annabi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ina maimaita shi gare ku, babu sabon abu a cikin addini. Ba wani wanda aka bashi wata ƙofa ya kirkiro wani abu ya bautar da mutane, babu shi. Wanda ya ɗebo kayansa ya haƙuri, wanda ya kwaso ya haƙuri, a bar mu da abin da Allah ya ce mu bi. ‘Yan uwana, bid'a haɗari ce. Idan na ce bid'a, abinda malamai suka ce ihdathu amrin fid din au ihdathu shay'in fid dini ala ghairi misalin sabiqin, kirkiran wani abu a addini ba tare da wani misali da ya gabata ba, wani bai taɓa yi ba, ka kawo mutane ka ce sai an yi, to haɗari ne a cikin addini, khutura azima alal mujtama'il muslim. Kuma bid'a shine adireshin dukkan sharri. Duk inda kaga musulmi kansu ya rabu, to wala bid'a ce ta raba su. Bid'a ba ta da dalili a cikin Alqur'ani ko sunnan manzon Allah ko maganganun magabata na ƙwarai. Annabi ya ce ku riko da sunnata. Al'umma musulmi kan ku fa da yake, me abun fada? Annabi ne ya ce ku riko da sunnata da sunnar halifofin da suke shiryayyu masu shiryawa na bayana, Abubakar da Umar da Usman da Ali. Muna da saɓani anan? Babu saɓani. To a haƙura a riƙe abin da annabi ya zo da shi kenan, ba jayayya, babu musu. Ya ce idan kuka riƙe har abada ba za ku ɓata ba a bayana. Ya ce na hore ku, iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Dukkan kirkirarrun abubuwa ku nisance su fa, ku guje su fa. Dukkan kirkirarrun abubuwa fa bata ne fa, duk fa bata tana cikin wuta, inji annabi. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri yake cewa ai bid'a, shedan ya fi son ai bid'a sama da duk wani sabon Allah. Da kai zina gwanda kai bid'a a wajen shedan. Da kai kaza, da kai sata gwanda kai bid'a. Bid'a shedan ya fi so ai ta ya fi zuga mutane, kuma ya fi makale ta a wajen masu addini da masu nuna suna son Allah. Ita bid'a malamai suka ce ba a iya tuba, da wahala kaga mai bid'a ya tuba ya batta, saboda ai lokacin da yake yin ta ai yana jin cewa shi fa daidai yake yi, wannan abin da yake ma lada ma za a bashi, ba wai ma ana magana saba annabi ma, shi lada ne ma yake da shi. Mutum ya zo ya kirkiro abin da babu shi a littafi, babu shi a riwaya, kuma ya ce akwai ma lada, ladan ma a kirkire shi. Amma saban Allah ana iya tuba nan da nan, kullum mutum yana cewa ya tuba da saban da shi yasa shedan ya fi son mutane su rinka yin bid'a akan su sabo. Kuma babban hadarin bid'a shine malam cin karo ne da shari'a. Shari'a ta ce ayi kaza, bid'a ta ce ayi kaza. Shine illar bid'a, hadarinta fito na fito ne da shari'ar Allah. Mu'aradatun ne li shari'a fi usuliha al-kulliyya. Da bid'a da bata ƴan uwan juna ne, abokanan juna ne. Duk inda aka samu bid'a to akwai bata. Haka duk inda aka samu bata to wallahi sai ka samu akwai bid'a. Allah dai ya gaya mana, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan hanya ce tawa mai kakkiya, ku bi ta kurum ku zauna lafiya.
Wala tattabi'u subula, kar ku bi hanyoyi na daban-daban daban, gefe gefe. Hanyar Allah ɗaya ce, jama'a musulmi. Me ya hanya guda ɗaya? Alkitabu was sunna, alqur'ani da sunna. Kar ku bi wasu daban-daban daban, kar a kawo muku wani abu sabo. Ku tsaya akan inda aka tsaye da ku kawai. Kar ka rinka shakin, kar ka rinka shontin, kar ka rinka rawa, kar ka rinka tsalle. Tsaya hanya ɗaya, miƙe ka ci gaba da tafiya. Fasbir, ka yi haƙuri, wa ma sabruka illa billah. Na Allah ba za su raba ku da hanyar Allah ɗin. Da haka ya ku ‘yan uwana musulmi, ku gode wa Allah ni'imar da ya muku, ku yi riko da abin da annabi ya zo muku. Wallahi babu alheri ba albarka cikin saba wa annabi. Duk wanda yake neman zaman lafiya kada ya bari ya mutu Allah ya bi shi bashin yana yi wa annabi kishiya. Ga abin da annabi ya zo da shi, kai kuma ka waye gari kana bauta Allah akan wani abin da ba.